Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin namu na Nahiyar Mamako. Shirin Nahiyar Mamako shiri ne wadda yake tattaunawa akan badakala irin na siyasa, wadda muke zakulo muku fanni daban-daban kuma a nahiyar Afirka ta fanni da dama na siyasa, wadda za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci. Idan mai kallon mu bai mance ba, makon da ta gabata mun fara shiga ɓangaren siyasar Najeriya, kuma mun fara jin irin wainar da ake toyawa a wannan nahiya na Najeriya, wanda yau kuma za mu ɗora tare da gwarazan namu a Malam Nura Idraki da kuma Comrade Ibrahim IBB, wanda za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na wannan lokaci. Kafin mu ci gaba da shiga shirin ka'in da na'in, za mu so mu amshi wannan saƙon. To madalla, a masu kallonmu, da fatan kuna kusa da akwatunan talabijin ku, wanda yau za ku ji irin badakalan da za a ci gaba da gwabzawa a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan fili. Ni Mansur da zan kasance tare da ku, tare da kuma manya-manyan bakin nawa insha Allah. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za ku iya ka kama mu ta ɓangarori daban-daban, ta Facebook da Instagram da Twitter da sauransu, wanda kuma za mu buɗe muku namban wayan mu domin ku kuma ku tofa albarkacin bakin ku. To yanzu kai tsaye bari in je ga bakin na. Malam Ibrahim IBB, barka da zuwa wannan fili.
Barkan ka dai.
Malam Nura, barka da Na'am.
Barka dai, salamu alaikum.
To mal Comrade, kan ina cewa malam, ka san harkan siyasa sai dai a kira mutum kwamar, musamman irin ku manya-manyan gwarazan 'yan siyasa kuma masu nazari akan siyasa na yau da kullum. A to comrade Malam Ibrahim IBB, a kasancewar makon da ya gabata mun fara tsokaci akan tsalle-tsalle da 'yan siyasa suke yi daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. To za mu so mu ɗora daga kan wannan gaba, domin wannan magana ne mai mahimmanci wanda idan muka tsaya aka yi fashin baki sai mu gane kamar ana buga kan su talakawa ne da sauransu. Amma ban san me za ka ce akan wannan lamarin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu kallonmu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Da farko, dangane da abin da ya shafi siyasa badakala wanda aka yi satin da ya wuce, kuma yanzu aka ɗora abin da za a ɗora a gaba akan fita daga jam'iyya, canje-canjen jam'iyyu wanda yawancin wasu 'yan takarkari suke yi, musamman a nahiyar mu ta Afirka, kuma musamman a ƙasar mu ta Najeriya a yanzu haka abin da ke faruwa. A duba da nazari da kuma irin abin da ke kaiwa ya komo yau da gobe, a gaskiya canje-canjen jam'iyya, ita jam'iyya ma karan kanta ake so mutum ya sani ma menene jam'iyya, ko ba haka ba? Sannan kuma idan ka san jam'iyya, sannan kuma ka san manufofin jam'iyya. Jam'iyya wata aba ce wacce take kafuwa domin menene? Domin ra'ayi ko kuma a'a, abin da ya daidai da mutane, al'umma, domin ci gaban al'umma da kuma ci gaban ƙasa. To shi yasa zaka samu wasu jam'iyyun kowace da irin tsare-tsarenta da irin manufofinta da irin manhajinta wanda take gabatarwa ko kuma wanda ta sa a gaba, wanda ya yi daidai da ra'ayoyi na al'umman da ake so a jagoranta, ko ba haka ba, a wannan ƙasa, ko ba haka ba, wanda bai saba ma dokan ƙasa ba, ko ba haka ba?
wanda take
To na farko kenan. To a wannan za ka samu akwai jam'iyyu daban-daban. Farko idan ka zo za ka shiga jam'iyya, in jam'iyya sun kai daga 1 zuwa 10 ne, to za ka iya bincike ka ga wacce jam'iyya ce ta yi daidai da Abin da kai ku al'umman yankinku ko kuma al'umman wannan ƙasar take so na talaka, na ci gaba. Wani manufa ne da wannan jam'iyya mai kyau suke buƙata.
Suke buƙata.
Ya yi daidai? In bai daidai ba, sai ka canza jam'iyya, sai ku ɗauki jam'iyyar da kuka ga eh, ya yi daidai da wannan abu nan. Dangane da canza jam'iyyu da wasu suke yi, 'yan takarkari, musamman a Najeriya, a siyasar Najeriya, wannan abu ne wanda gaba ɗaya kawai a wannan lokaci, kuma a nazarin da na yi irin siyasar Najeriya daga 1999 zuwa yanzu, bai da amfani, amfanin kansu ne.
Na'am. To yanzu kafin mu je ga kasancewan sanin ko ma amfaninsa ko rashin amfaninsa, ko kuma shi kanshi suna yi don amfanin kansu ne.
Na'am.
Akwai wani ɗan gaba da ka suka koro kuma sai ka tsallake.
Na'am.
Shine yanzu zan so in wurwura tambayan ga Kwamarar Nura Idraki.
To, masha Allah.
A Malam Nura, kaji bayanin da, ko in ce Kwamarar Nura, kaji irin bayanin da Kwamarar IBB ya yi, Ibrahim IBB, akan jam'iyya na siyasa da manufofin jam'iyya, da kuma mutum yana shiga jam'iyya ne idan har ta daidai da irin manufofinsa da kuma irin manufofin jam'iyyan da shi ya yi daidai da irin manufofinsa da shi yake so ya gani. To shin yanzu abin da nake tambaya a nan, 'yan siyasa da suke shiga jam'iyyu sun san ma menene ma'anan jam'iyya, kuma sun san menene, sukan fara binciken manufofin jam'iyya ne, ko kawai suna shiga ne don wani maslahan su? Shine nake so in ji daga gare ka.
Bismillahir rahmanir rahim, summa salatu alal maksus sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dan uwa mai gabatarwa Mansur Ibrahim ya wannan tambayar, tambaya ce mai muhimmanci, kuma wannan tambayar kamata ma ya ce su kansu 'yan siyasar, musamman masu mukamai a cikin siyasar, a ce in kun samu dama ku ringa musu wannan tambayar: shin mutum ya san ma manufar jam'iyyar da ya sa ya shige ta? So a gaskiyance da yawa 'yan siyasa suna shiga jam'iyya ne a yanzu ba tare da sanin menene manufar wannan jam'iyyar ba.
Wato a kurmance suke shiga cikin lamarin.
A kurmance ake shiga. Dalili kuwa shine, idan har yin abin ake a ilimance da kuma manufa, to da mutum ya samu dama a cikin wannan fatin da take kai shi ya tsaya takara har ya samu shugabanci daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansilo da muka sani a tsarinmu na federalism na Najeriya, to da za ka ga cewa ashe akwai ɗabbaka wannan manufofin jam'iyyar. Misali, a baya lokacin PRP da NPN, in mun duba, su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansu, za ga cewa siyasa ake yi da manufa ta jam'iyya.
Lokacin su Malam Da aƙida.
Yawwa, idan an samu shugabanci da aƙida, za ga mutum in ya samu dama, to wannan manufar tasa da ya goyo ta ta jam'iyyarsu, ita zai zo ya tabbatar.
ita zai ci
Wannan alkawarurrukan da manufofin da suka shimfiɗa a jam'iyya, manufar su kau da kaza, manufar su tabbatar da kaza, za ga mutum in ya samu dama ƙoƙari yake ko ta yaya ya ɗabbaka wannan manufar ta jam'iyyarsu. Amma yanzu ƙalubalen da yake cikin siyasar mu ta Najeriya shine za ga cewa da yawa 'yan siyasar ba su san ma manufar mecece jam'iyyar ba. Kuma wannan yana da ƙalubale a cikin mai shugabannin jam'iyya. Su kansu shugabannin jam'iyya, ga mutum an ɗauko shi an ba shugabancin jam'iyya, idan an zo ɗabbaka jam'iyya, misali kamar irin wannan lokacin da ake neman ra'ayin mutane su goyi bayan kowace jam'iyya, za ga ba nema suke su faɗa wa mutane manufofinsu na jam'iyya ba, ga jam'iyyar mu mai ta tsara, abin da muke so mu kai ga shi, shine ana irin kiransa blueprint haka da turanci. A ga manufofinmu, za mu mun shirya yin kaza, mun shirya yin kaza, mun shirya yin kaza. A abin da ake yi kawai, dan takara ne zai zo kamfen wajen mutane, a haɗu kawai ya ringa zance, zan muku kaza, na kuka ba ni dama kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, shi kansa ba tare da ya rubuta wannan manufofinsa ba.
To amma baka tunanin shi wannan ya ɗauko asali ne ta ɓangaren, misali a ce masu gida a siyasa? Mutum yana zaune ne, kilan an san shi mai jama'a ne, yana da mai gida, shi kuma mai gidan yana so ya cimma wani burinsa, zai iya ɗauko shi ce shiga jam'iyya kaza ka tsaya, zan baka duk abin da kake so, kawai ga abin da nake so ka tafi a kai. Baka tunanin wannan yana daga dangantaka da haka?
Yana da dangantaka da haka, amma misali inda da akwai manufa, ko da mai gidan da ya fito da kai ya ce ka tsaya takara, ai wannan ba laifi ba ne a siyasa. Yau ka zo ka ce mun ku sa ni a gaba, ku ce Nura, mun ga ka cancanta ka zama gwamnan jihar Kano. Haka ta taɓa faruwa da ni a nan Sudan. Na yi shugaban ɗaliban jihar Kano, amma wasu ne suka zo suka ce, Nura, ka zo ka tsaya saboda manufa kaza, saboda kaza. Ni kuma na ga eh, sun ina da shi ɗin, kuma na zo na karɓa. Wannan ba matsala ba ne ba. A'a, almuhim a cikin zuciyarka kai wanda aka sa a gaba da jam'iyyar wanda za ku ɗauko, ku tsaya ku ga manufan mu kaza, mun ga kana da kyakkyawan niyya. Misali kamar IBB, mun ɗauko shi. IBB, mun ga saboda ƙoƙarinka, kana da ƙoƙarin son ci gaban jama'a, to jam'iyyar mu mun ga ta dace mu baka takara. IBB, za mu tsaya ma da komai, taimakon kuɗi ne da menene, wani abubuwa da za a hidimta a cikin abin nan za mu yi ma, amma muna nanata ma mu manufofin jam'iyyar mu kaza kaza da kaza da kaza manufofin jam'iyyar.
kaza To amma shi kamar yana da daman shi ma da in yana da zai iya bayyana shi ma nashi irin manufofin bayan sun bayyanar da nasu manufofin. Shi ma idan yana da waɗansu manufofin, yana da daman da zai bayyana, su duba su ga akwai wanda ya daidai da wanda bai daidai da nasu ba. In ku wanda suka yi daidai ne, su tafi a kai, wanda kuma suke ganin za su iya ara ga manufofinsu. Har shin jam'iyya tana da irin wannan tsarin?
Ai ma taƙaice ma a taƙaice, babu wata jam'iyya a rubuce da bata da manufa. A takaicen takaicewa, ɗabbaƙawa ne ba a yi.
Sai dai kawai rashin aiki da shi. To shikenan, yanzu bari in je kan Malam Comrade IBB. Ibrahim IBB, kaji abin da Nura yake faɗi, Nura Idraki yake faɗi akan abin da ya shafi shi kan shi jam'iyya da sauransu. A taƙaice bayaninsa, idan muka yi nazari, yana nuni akan gaba ɗaya ma 'yan siyasa yanzu kusan za a ce kashi 90% suna shiga ne babu wani manufa. Don haka ake samun irin gurguwan tafiya da sauransu. To game da za mu iya komawa kan maganan tsalle-tsalle da suke yi. Za ka ga wannan ɗan siyasa yana cikin wannan jam'iyya, bayan wani lokaci ko ya samu wani matsala da wani ɗan siyasa ɗan uwansa ko abokin takararsa a cikin wannan shi ita jam'iyyan, sai ya tsallake, gobe ka ji ya koma wancan. Shin shi ne muke so, kuma dama shi ne gabanmu, shi ne muke so a yi mana fashin baki akan wannan.
To, abin da nake gaya maka a nan shine, kai tsaye a siyasa da nazarin da na yi a siyasar mu ta yau a Najeriya, abin da ke faruwa akan wannan tambaya naka, gaba ɗaya suna yi ne dan kansu.
Dan kansu.
Ba don ci gaban al'umma ba, kuma ba don ci gaban ƙasa ba. Saboda menene? Barin gama wani abu. Idan ka ga mutum ya fita daga wancan jam'iyyar AA ya koma jam'iyyar CC dab da zaɓe, an tafi an tura can, kuma zaɓe ya ƙara karatowa, ya fita daga jam'iyyar CC ya koma jam'iyyar AA, can ya fita daga AA, zaɓe ya kusa dawowa, ya koma jam'iyyar DD, to wannan mutumin bai da manufa. Manufarsa son zuciyarsa ne kawai a siyasa irin tamu ta Najeriya a yau. Dalili ko anan shine menene? Inda dan talakan suke yi, ai jam'iyyun suna da manufofi, kuma suna da manifestos, kuma suna da tsare-tsare. Ɗan jam'iyya yana iya challenges ɗin jam'iyya, ya bar jam'iyya. Don me? Idan jam'iyya ta saɓa wa tsarin da ta faɗa wanda za a ci, wanda zai kai ga talaka
Ma'ana ita kanta ta karya doka.
Ka gane ko? Eh, in ta kasa cikawa, ba wa karya doka, ta kasa cika abubuwan da ta tsara wanda talaka zai ci amfaninsa, ƙasa za ta ginu a kai, to ɗan jam'iyya da aka zaɓa yake kai, idan ya ga wannan abin, yana iya challenges ɗin jam'iyya, yana iya ƙalubalantar jam'iyya, ya ce ni a yau ko ku gyara wannan abu don shi muka ma al'umma alkawari, shi muka ma talaka alkawari, ko kuma a'a, ni yau ni shugaba wani, dan majalisa wani, na fita na ajiye mukami na saboda menene? Ga dalilai na, jam'iyyata ta kasa yi ma talakawa wani abu, ko kuma ta kasa cika wannan alkawuran, saboda haka na ajiye mukami.
Amma a
Amma abin nake so ka gane, tun daga 1999 zuwa yanzu ban taba ji ba, ban taba gani ba a tarihince da wayonmu da abin nan, inda na ji wani zababbe ya taba aje mukaminsa saboda talaka, saboda ci gaban kasa. Har yanzu kuma.
To amma
idan abin ya zo, sai dai in su zaɓe ne ya kusa, suna son su yi zaɓe, an ƙi ba su takara, ko kuma buƙatar su ba za ta biya ba, sai su yi tsalle su koma can.
Can kuma su dawo nan.
To amma Abin da nake so mu sani a nan shine, a ɗan takara lokacin da ya riga ya kai ga kujera, to aini ina ga kaman yana da dama da zai iya amfani da wannan daman nashi, domin idan har jam'iyya bata cika ba, shi zai iya cika, don talaka shi suka zaɓa, ba wai jam'iyya suke duba ba.
Kawai an gano su, wannan shine.
Da yawa akwai talakawan da ba jam'iyya suke zaɓe ba, mutum suke zaɓa.
A wannan maganan da kai akwai wannan, amma ina so ka gane wani abu. Duk abin da aka ce ma a siyasa akwai jam'iyya, to kaman raƙumi ne da akala. Dole akwai abin da ana riƙe da abin da ɗinka ne, akalar ka ce.
To
Wannan jam'iyyar akwai abin da ba za ka wuce menene makaɗi da rawa ba. Akwai daidai limit ɗin da zaɓen ka aka yi. Akwai abin da za ka je kai wanda ya shafi gwamnati, tsarin gwamnati. Akwai kuma abin da wannan na jam'iyya, tsarin jam'iyya ne ta ɗora ka akan wannan. Ka gane? To abin da nake so ka gane, gaba ɗaya ma wa'innan maganan jam'iyyoyi guda 50 ko wani nawa yawan jam'iyyu a Najeriya, ni a nazarin da nema ba su da wani amfani. Saboda menene? Abin da nake so ka gane, har yanzu tun da ake siyasa tun daga 1999, ai jam'iyya ma'anarta ta yi adawa mai ma'ana. Kowa yana kwada competition ne, kowa ya nuna bajintarsa domin ya kayan takara. To ni a inda ma ne condemning ɗinsu, dan me idan ka bar wancan jam'iyyar, in ka bar wancan jam'iyyar ba ta da kyau, in dai da gaske ne kace jam'iyyar can ba ta da kyau ne ka sa ka batta, wannan ma ba ta da kyau ka sa ka batta, ai akwai dokar da ya ce za ka iya tsaya independent, ma'ana ka tsaya ba tare da jam'iyya ba.
ka rusa su kenan gaba
Yau wa'innan masu tsalle-tsallen nan su koma can, su fito daga ruwa su fada wuta.
To idan ka tsaya ba tare da jam'iyya ba, ta wani hanya za ka zaɓi ɗan takarar da kake so?
Su fito daga wuta su Yau Mutane akwai zaɓe, dokan INEC ta ba da dama, wanda ni akwai inda na san wannan, akwai daman da za ka tsaya independent, tsayin kanka ba tare da jam'iyya ba.
Shi a ballot paper gurin zaɓe misali, Kamar gurin zaɓe idan ka zo zaka ga an sa wannan independent ne ko
Ina ga Malam Ibrahim Zaki in ba da abu zai san wannan. Ko ba ka ba? Akwai tsari na INEC wanda take ba mu wannan abun suna da turanci da independent, mai zaman kanshi. Akwai tsari da za ta bashi a matsayin in ya je ya cika wannan dokoki nata, ya zo ya tsaya takaran, ta yi screen din shi, to sunan shi zai fito, ko ba haka ba? Da kuma abin nan din shi zai fito, in hoto ne hoton shi zai fito, in suna ne sunan shi zai fito cikakke da kuma matsayin da yake nema. To yau kaga da a ce ci gaban suke so, duk jam'iyyun in muka ce ba su da kyau, to ya kamata a ce an samu mutane masu kishin ƙasa, in dai ƙasan suke da talakan suke mawa, a samu kowa ya bijire ma wa'innan jam'iyyoyin, ya ce ni yau na tsaya tsayin daka, na tsaya karan kaina, na tsaya independent saboda ga abin da talaka suke so, kuma za su zaɓe shi ba tare da sun je sun zaɓi jam'iyya ba.
To bari in je ga Kwamarar Nura.
So da aka son zuciya ne kawai wannan.
Kwamar Nura Idraki, ka ji irin maganganun da Kwamar Ibrahim IBB ya tamfatso su a cikin wannan zaure.
Tabbas.
Abin da nake so kai mana fashin baki a kai, kamar inda ɗan siyasa yake tsallakewa ya bar jam'iyya ya koma wata jam'iyya, baka tunanin cewa yana barin jam'iyya ne ko saɓani da ya samu a kan jam'iyyan ta buƙaci waɗansu buƙatuwanta gare shi, shi kuma ba zai iya ba, shi damuwansa talakawa ne ya sa ya tsallake ya koma kai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A gaskiya, kamar yadda ɗan uwana IBB ya kori wannan jawabin, yadda na fahimci maganarka, ba na tare da maganarsa da ya faɗa akan cewa son zuciyar 'yan siyasanmu ne yake sa su fita daga wannan jam'iyya su koma ga wannan. A'a, a bisa adalci, in ka haɗa mutane ba za ka ce musu gabaki ɗayansu kowa mara mai son zuciya ba ne ba. Haka zalika kuma sai musamman a siyasa, harka ta ra'ayi a ciki, ba za ka zo ka ce kuma kowa mutumin kirki ba ne ba. A'a, idan ka zo a cikin siyasa, ai akwai demokaradiyya. Demokaradiyya ita ce menene? Malaman siyasa suka ce 'yanci ce da ta bawa kowa ya abin da ya ga ya fi mishi. Yau jam'iyyu kowace akwai manufarta. Misali kamar su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran siyasa Arewa kamar yadda ake faɗa a yanzu, kuma na yadda da haka, za ka ga cewa da irin su Bukola Saraki, a yanzu sun bar jam'iyyar APC a Najeriya, ko ba sa tare da gwamnatin Najeriya, amma da suna da tare da ita. Me isa da suka bar jam'iyyar PDP suka dawo suka yi APC? Me yasa? Dalili ko shine jam'iyyar PDP ta sauka daga wata manufa da Suka taho a kanta na kula da rayukan al'umma, na kula da tattalin arzikin al'umma da abubuwa da dama. Shi sa suka bar PDP suka dawo APC. Dalili, jam'iyyar APC irin su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su Bola Tinubu da sauransu. Ni na san, ni ina da masaniyar cewa 2011 Janar Muhammadu Buhari da kafa ya ringa zariya zuwa garin jihar Kano akan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC. Maganar da ya faɗa shine cewa kana da manufa irin tamu, shi isa muke so ka bar wannan PDP ka dawo jam'iyyar APC. Amma su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka cewa wannan yanzu an shiga APC, amma da manufar APC a PDP a baya da ta yanzu duk ɗaya ne, ba a fasa kashe rayukan mutane ba, tattalin arziki ya lalace, menene ya lalace. To wannan mutane masu manufa ba laifi ba ne ba a duk jam'iyyar da ka shiga. Jam'iyya fa wata aba ce alama. Duk dagiga duk ɗan tsaya, duk jam'iyyar da ka shiga kana da dama a demokaradiyyance, manufar ta bai maka ba saboda kishin al'ummarka, ka fita ka koma wata.
To, ga tambaya guda ɗaya.
Kamar sa riga ne jam'iyya. Ai jam'iyya ba ita take nuna cewa in ka fita da ita ba baka da manufa. Magana gaskiya, ko da malaman siyasa sun faɗi wannan, jam'iyya matuƙar za ta kasance cewa an sauka daga layin manufarta, ita ce cikakkiyar demokaradiyya, ita ce cikakkiyar siyasa. Ma'ana manufa an sauka daga layin taimakon al'umma an koma wani layin san rai, ka fita daga jam'iyyar nan ka koma wata jam'iyyar da kaga ita ce za ta fushe da al'umma.
Yanzu to Kafin mu je ga, tunda ka ce an sauka daga layi, to kafin mu koma mu hau layin, bari mu kuma hau wani sako domin mu a kula da masu kallon mu, domin su masu dan warwasa idanunsu. Bari mu je ga
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To madalla, da fatan mai kallon mu ya warwasa ido, kuma yanzu za mu ɗora daga kan wainar ake toyawa a wannan zaure. A Malam Nura Idraki, A Hausa suna cewa kaza ita take tono wuƙan da ake yanka ta. Ka yi magana akan kaman Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da su Bukola Saraki da sauransu. Ka yi ce sun fita PDP ne a wancan lokacin saboda sun ga ta fita akan manufanta. Shin tambaya zan maka uku, za ka amsa min su a lokaci guda. Shin a wannan lokacin da suka fita sun kamar inda ka ce saboda ta kauce akan manufanta. Yanzu akwai wani abu da ya nuna ta dawo akan manufanta ne suka koma a kai? Tambayan farko. Tambaya na biyu, a wancan lokacin idan ta sauka a manufanta, suwa suka sauke ta, tunda suna ciki kuma manya ne a cikinta? Sannan da suka dawo APC, wani irin gudunmuwa suka ba da a wannan tafiyan, tunda har yanzu ina tunanin APC ba ta tafiyan da ya kai shekara 4 ba? Shi kuma wancan tafiyan da aka yi kusan tafiyan shekara 16 ne. Wani irin gudunmuwa suka ba da a shekara 4 da har suka kasa gajin haƙurin ganin cewa sun tsaya, in ma da matsala sun tsaya sun gyara ta, sai suka yi saurin fita? Ina so ka bani waɗannan bayanai akai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A kamar yadda ka kawo wannan tambayoyin, wannan tambayoyi ne masu mahimmanci, kuma yana da kyau al'umma daman su ji su. Amma ba maganar ma kaza mai tono kanta ba ce ba, kazar ce da kanta ta kawo kan nata. So tambayar ka ta farko akan cewa yanzu shin jam'iyyar PDP ta dawo da wannan manufo, ta dawo kan layi ne ya sa yanzu suka koma?
A wancan sun sauka, ta sauka akan layi ne shi yasa suka barta.
A wancan lokacin Suka barta.
To kuma yanzu sun koma mata. Shin me yasa suka koma? Wani aiki ne ta yi ko kuma wani abu ne ta yi da suka gane ta dawo kan layi suka koma mata?
Wannan abin a bayyane yake, kowa ya san cewa bayan saukar wannan tsohon gwamnan, dambarwar da ta faru da tsohon gwamnan Kaduna Makarfi da tsohon gwamnan Maiduguri Modu Sheriff a kan rikicin shugabancin jam'iyyar PDP, shugabancin jam'iyyar PDP ya zo ya zauna, ya samar da sabon shugabanci. A bayan samar da shugabancin nan, jam'iyyar PDP an yi conference, ta rubuta a rubuce da gidajen rediyo da menene, ta ga 'yan Najeriya cewa ta yadda a baya ta yi kurakurai, a yanzu kuma insha Allah in dai mutanen na al'ummar Najeriya suka ƙara ba ta dama, za ta zo wannan kurakuran da ta yi ba za ta ɗabbaƙa su ba, kuma insha Allah manufofin da take cewa za ta yi, insha Allah za ta zo ta ɗabbaƙa shi. To ita a rayuwa, duk mutumin da ya zo ya ce ya yi kuskure, ya zo da kansa ya faɗa, to babu abin da ya dace a yi mishi illa uzuri. Akan wanda shi yana ganin cewa shi ma bai kuskure ba, kamar jam'iyyar APC. Ita jam'iyyar APC fa ma ka zo ka bata shawara, to kai makiyin Buhari ne, kai makiyin Buhari ne. A halin da ake ciki kenan. Kuma wannan ba siyasa ba ce, an koma dictatorship. Amma a tsari na demokaradiyya, da ɗan jam'iyya da wanda ɗan adawa ne, in ya zo ya ba da, ko da tsarin rayuwa wanda ya ba malamai na addini Musulunci da yawansu masu takawa, so suke in sun rubuta littafi su fara kawai wanda suka san ba fahimtar su ɗaya ba, saboda shi ne zai fi fito musu da kuskuren da suka yi.
To amma dai har yanzu amsan da nake buƙata ba ta fito ba.
Na fito ma da amsar nan ta farko. Na gaya ma sun jam'iyyar PDP ta zo ta rubuta a rubuce.
Amsa, zan zo kanka.
Listen to me. Ta rubuta a rubuce, shugaban jam'iyyar PDP ya fito ya faɗa, ya ce mun yadda mun yi laifi, don haka muna neman afuwa al'umma 'yan Najeriya. Kuma ni ɗan Najeriya ne, ina daga cikin wanda mun yi wa jam'iyyar PDP afuwa, yanzu muna neman mu ba ta dama saboda ganin mutane masu manufa irin su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin ta.
Zan ƙara dawowa kan wannan gaba. Akwai tambaya biyu da baka amsa ba.
Sannan tambayar ka ta biyu.
Yanzu bari in koma kan IBB. Na ji bakinsa na motsi, da alamun yana da maganganu da dama a bakinsa. IBB, me za ka ce game da shi irin tuban da PDP ta yi?
A wannan magana da yake yi, gaskiya ne gaba ɗaya a nazari na siyasa gaba ɗaya Rusasshe ne, so babu hujja ma kawai.
To kai wani ginanne, wani irin gini ka fahimta?
Abin da ke ai shi abu ne A zahiri, kuma an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ni shi yasa har gobe in dai za a yi maganar siyasa ce ta Najeriya, daga 99 nake ɗaukowa zuwa yau da nake raye, ido na biyu gar da ni aka yi, da ni na ga komai. Saboda haka har yanzu kuma muna bibiyarta, ko ba haka ba? Na farko ƙasata a kullum ni ita ce yanzu. To tun da har aka ɗauko ci gabanta da ci gaban al'umma shine kishina. So ba komai kaga yasa muke ƙaunar Janar Muhammadu Buhari ba, ko ba haka ba? Kuma har ake ganin kamar wasu suna ganin a'a, idan an taɓa wani jam'iyya ko wani abu makamanci haka, sai a ga kamar a'a, ana sukan Janar Muhammadu Buhari ne. A'a, ba haka ba ne. Har ga Allah, soyayyar Janar Muhammadu Buhari soyayya ce wacce halittatta ce wadda Allah kawai ya riga ya cusa a cikin zukatan waɗanda suke ƙaunarsa.
Na'am, to
Ko ba haka ba? Abin da nake so a nan, maganan tsalle-tsalle da suka yi da kuma maganan a'a, tambayar nan da ka maisa, me yasa suka bar jam'iyyar a da suke cewa ta sauka akan layi ne yasa suka batta, kuma yanzu suka komo?
Kuma su ne direbobinta.
Ko ba haka ba? Kuma da su ne direbobinta. Ko ba haka ba? Shekara 16 ƙarya ne. Shekara 16 mutanen nan, Bukola Saraki, Kwankwaso, Atiku, wani tarikice kai, PDP shegiyar uwa ce. Ban so in ma irin wannan magana, shegiyar 'ya'yanta take kashewa, da kanta take kashe 'ya'yanta har gobe kuma har yanzu. Kuma tana nan, ka gane ko? Ba za ta fasa halinta ba. Kuma ba wai ina faɗa haka ba ne domin ni in upgrading din APC. A'a, ita ma APC akwai na banza, akwai na ƙwarai.
To amma baka tunanin APC ita ma ta ɗauko hanya irin wanda PDP ta ɗauko a wancan lokacin?
Ko ba haka ba? A PDP akwai shi yasa ni a ra'ayina a ra'ayina in so samu ne, ni in so samu ne da za a dawo da dokan yin zaɓen independent, mutum ya fito ba tare da jam'iyya ba. Ni har gobe wallahi sai an samu kujeru kusan kashi 50 ko 60 ko 70 akan sauran jam'iyyun nan.
To amma baka
Saboda gaba ɗaya jam'iyyun ba abin da suka kulla, ba abin da suke abin nan. Kuma APC ba za mu condemn din APC ba a yanzu. Saboda menene? APC jaririya ce, yau shekaranta kwata-kwata bai fi shekara 3 ba.
Amma
PDP kuma shekara 16 sun samu dama, ba irin damu da ba samu ba.
Baka tunanin cewa Baka tunanin cewa su sun bar ne saboda akan ce juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane ta.
Me suka yi? Me suka yi ma mutane?
To suka ga cewa Suka ga da Laraban tun Laraban ta yi kuma ba a gane juma'a za ta kyau ba, yasa kafin ya wuce
Ba su da hujja. Malam Mansur, ba su da hujja. Abin da nake so ka gane, kaga wa'innan mutane, kaga wa'innan 'yan takarkari, kaga wa'innan 'yan siyasa, gaba ɗaya wa'innan mutane da Kwankwaso da Saraki da waye da wani tarikice, gaba ɗayansu ba su da hujja.
Aya. Comrade Ibrahim. Comrade Ibrahim. Ina da magana. Comrade Ibrahim.
Ba su da hujja.
IBB.
Yanzu ka gaya min wani Kwankwaso mun ɗauka yayi mulki. Kwankwaso ina ƙaunar shi, yayi wasu abubuwa masu kyau, kuma alhamdulillah, Allah ya saka mai da alheri. Ko ba haka ba?
Ibrahim.
Kuma muna tare da shi a ɓangaren siyasa, a wannan ɓangaren yayi daidai gwargwado, amma wannan ya zama mai dole.
Comrade Ibrahim.
Har Buhari a yau, duk abin da Buhari ke bana yabansa, saboda menene? Zaɓensa muka, abin da muka ce yake nan ya zama masa dole.
Amma wa'insu ai suna tsokaci da cewa
Ka gane ko? Saboda haka amma barnan da suka yi su suka bata, kuma suka dawo suke son mulki.
Amma baka tunanin waɗansu suna kuka da APC ne saboda ba ta ɗaukan shawara, sannan kuma shi kanshi
Ba wai mutane suke so su abin nan ba.
Ali Mansur.
shugaban ƙasa idan an ba shawara yakan yi kunnen 'yan shegu.
Mansur. Ali Mansur.
Ta mene? Kamar
Ali Mansur.
Dan haka yasa waɗansu suke ganin kamar APC tana son zuciyanta, tana yadda take so ne, mulkin
Zan amsa wannan tambayar. Zan amsa wannan tambayar. Ali Mansur.
Abin da nake so da kai, ina son ka gane wani abu,
cikin gida take yi.
IBB, ka bada amsar ka.
Alhaji Mansur. Ka gane ko? A yamin wani tambaya ne, ka gane? Ina zuwa kuma abin da nake so ka gane a yanzu, maganan gaskiya, muna magana ne kan kishin Najeriya. No matter how kai PDP, kai APC, kai waye, ko ina hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa. Duk jam'iyyoyin nan na musu cinikin goro gaba ɗayansu, kowanne akwai irin nashi matsalolin, ko ba haka ba? Amma abin da ya fi rinjaye shi muke magana. Ina ɗauko maka tun farko, shi sa ba zan taɓa manta ba. Ni a kullum sai na faɗa, tun daga 99 zuwa yanzu, idan mu biyu, kuma alhamdulillah kowa ya waye a yanzu. Me yasa suka ƙi karɓuwa? Idan mutum ya san al'umma yake muwa, ya fita wannan jam'iyyar, koma can, ya mai da mutane sun zama karo 'yan siyasa, ya koma ya je mazaɓarsa mana ya taro.
To ina so zan maka tambaya.
Ali Mansur.
In talakawa yake mawa.
Ina so zan maka tambaya ɗaya.
A in talaka kake ma, za ka je mazaɓarka ne mu ga talaka sun ɗaga ka, sun ce eh, lalle ka fita saboda su ne.
Ina so zan maka tambaya Zan maka tambaya ɗaya, amma amma sai na koma kan Zan maka tambaya ɗaya, ka riƙe tambayar ne kafin in dawo kanka.
Mulki suke so kawai. Ba su da gaskiya. Kamar na me? Eh.
A Janar Buhari a da kafin APC ya yi jam'iyyu kamar biyu haka.
Na'am.
Ya yi jam'iyyar ANPP, sannan ya dawo jam'iyyar
ANPP, eh.
Ya jawo
Ai Janar Muhammadu Buhari jam'iyya uku yayi, yayi APP, yayi ANPP, yayi CPC.
Shi To menene wannan?
Hudu ma ba APC jam'iyya huɗu yayi.
Shi ma Tsalle-tsallen da ya yi na canza jam'iyyu, shi ma rashin manufa ne?
A'a, wannan ai maganan ai shi da ɗazu ya wata magana anan ai.
To yanzu bari in je wannan tambayan ina so za ka amsa ita, amma yanzu bari in je kan Nura.
Ko ba haka ba? Maganan wai dan ka canza shi ai kiransa ake yi Kiransa ake zuwa ake yi, kamar yadda ya magana ya ba da misali akan mulkin da ya yi Ya yi misali da mulkin da ya yi a nan na ɗalibai.
Ina jin ka. Ina jin ka.
Ai kiran shi aka yi saboda menene?
Saboda lokaci.
Kishinsa. Sai wannan ya zaurancin shi wannan.
IBB cool down.
Wallahi yau in Janar Buhari ya bar APC, wallahi APC ba inda za ta je.
IBB Cool down.
Saboda menene? Mutum ake bi yanzu, ba jam'iyya ba.
To Kwamarar Nura, ina jin ka.
Ba har ko ina yake.
Na'am.
Shi ake bi saboda kishin ƙasa.
A tambayar da ne maka ɗazu, nake tambayan ka
Na'am.
Ci gaba.
akan cewa shekara 16 PDP tana kan mulki, duk kuma kurakuran da aka tafka, su Rabi'u Musa Kwankwaso da su Bukola Saraki da sauransu, duka suna ciki, kuma a lokacin su ne direbobin da suke tuka motar. Me yasa da suka ga za ta zame ba su daidaita ta kan titi ba, sai suka sauka suka bar fasinja suka ci gaba da gungurawa a cikin rami?
So alhamdulillah, kafin in baka wannan amsa, zan so ka yi tambaya akan me yasa su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran siyasa Arewa, da su Bukola Saraki suka bar jam'iyyar APC. Wannan shine adalci.
Za mu zo kan gaban.
Yawwa, wannan ka riƙe ta.
Ina son sai mun warware wancan matsalan, mun warware, sai mu zo kan gaban.
Abin da ya sa abu ne a bayyane.
Na'am.
Abin da ya sa magana ka ta su Injiniya Dr. Rabi'u Musa ba Kwankwaso, su Bukola Saraki, mai isa ba su tsaya sun saita PDP ba, suka fice suka koma APC?
Sai suka gudu suka bata.
Rashin manufa a lokacin da ka fahimci wani abu, shi shugaba siyasan nan, APC nan da PDP da sauran parties, ba fa mutane ba ne ba, suna ne. Amma su wane ne ma jam'iyyar al'umma? Mutane ai su ne party. Amma PDP ai ba mutum bace ba. To don haka su wane ne a cikin wannan fatin ta PDP? Shugabanni masu riƙe da mulki. Yau dan kana cikin jam'iyya, kamar abin da ya faru na APC, suna zuwa su gaya Jonathan ga matsalar, kowa ya san rigingimin da aka yi da su Sarakin da su Tambuwal da su Kwankwason akan menene? Akan abubuwan da ake yi, musamman zalunta Arewa. Amma menene aka yi? Kunna uwar shegu. Wannan manufar da kishin Arewa da kishin al'umman ma Najeriya ga baki ɗaya, ba ma wai Arewa ba, yasa suka wance kali da PDP suka koma jam'iyyar APC, bisa menene? Roman baka da Janar Muhammadu Buhari ya yi musu akan cewa su dawo a ceci Najeriya. Wanda kazalika yanzu abin da ake ciki a Najeriya shine the same thing abin da yake faruwa ya faru a PDP a baya, shi ya zo ya faru a yanzu.
Malam Nura,
Yau baka da ikon ka ce Janar Muhammadu Buhari, APC ba tafiya daidai,
Comrade, ina da ja.
Comrade.
sai a ce kai makiyin Buhari.
Comrade.
Comrade.
Yau baka da ikon ka zo ka ce
Ina da ja a maganarka.
Akwai wani abu da za mu nazari Akwai wani abu da
ga abin da ya kamata a yi kai makiyin Buhari
Comrade,
za mu lura da shi.
wannan ba shi haƙuri.
Da yawa akwai masu nazari akan siyasa da masu lura sun ce a wancan lokacin abin da ya sa da yawa suka fita cikin wannan tafiyan, sun tabbatar da kamar PDP kamar tsani ne, lokacin da ƙasa ya gurgure, gara ya ci, ta fara tankaɗawa, ta fara karkacewa, za ta zube.
Wannan magana ba dai ta manazarta siyasa ba, ta za ka yi ta 'yan adawar jam'iyya ta 'yan siyasa dai, amma manazarcin siyasa ba zai zo ya ma
Sai sai suka tsalle, suka koma suka shiga Suka shiga rububi.
Ina zuwa, duk ku saurara.
wannan magana ba, sai dai ya san ransa.
Bari da Allah ya ce wani abu akan wannan point din. Akan wannan point din, Comrade, Comrade, Ina da ja akan wannan magana.
Magana da na faɗa kowa ya sani, al'ummar Najeriya suna ji. Kowa ya sani cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kan manta, a tutar jam'iyyar PDP a jihar Kano ya zo ya kaɗa
Akan neman mulki. Akan neman mulki suka Ba kan wani abu bane.
Yanzu amsa min tambaya na ƙarshe.
jam'iyya mai ci ta Malam Ibrahim ya ci zaɓe.
Me yasa da suka shiga Me yasa da suka shiga APC, ba har yau APC ba ta shekara 4 circir da riƙe mulki ba, amma me yasa lokaci guda Suka wurwure, suka gudu, suka tsallaka PDP?
Suka bata? Alhamdulillah. Abin da ya sa, saboda rashin tabbatar da manufar da aka taho a kai. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da irin su Tinubu sun zo sun faɗi cewa za su ceto Najeriya daga wajen mai tsaro, tattalin arziki, Ba da ilimi. Ka gaya min yanzu wanne ne ya tabbata ake ba a kashe-kashe?
Wallahi Wallahi ya
Yanzu taɓarɓarewar tattalin arzikin da ya faru a wannan a wannan shugabancin Buhari ba mu taɓa yin samun sa a Najeriya ba.
Ai adalci. Kai adalci a wannan maganar naka.
Idan da za mu yi Abin da nake so mu
Mutane suna mutuwa saboda yunwa.
Ina zuwa,
fahimta, idan da za mu yi nazari,
Mutum zai tafi daga Kano zuwa Kaduna ba shi da tabbacin zai dawo.
Akwai mutanen da
Ina zuwa.
Shugabanci ana daga cikin haƙƙin shugabanci kula da rayuka.
Har ga Allah, har ga Allah an kwatanta kuma mulkin Buhari a wannan mulki na shekara 3 maganan tsaro da maganan tattalin arziki an yi shi.
Ko musulunci ko malaman musulunci da wanda ba malaman musulunci ba sun tabbatar haƙƙi na shugaba na farko a ƙasa kare haƙƙin al'umma.
Yanzu abin da nake so mu sani a nan, yanzu lokacin da PDP, lokacin da PDP take mulki, mutum in ya fita masallaci matansa takan fara tunanin ba zai dawo da rai ba.
Sa rayukan kai al'umma. Shin an daina kashe-kashe?
Mamu dan Allah bari mu bashi amsa.
Sannan a yanzu duniya ta shaida cewa ƙasa ta samu lafiya, kuma har waɗansu kamfanoni ma sun dawo suna duniya.
Wace duniya ce ta shaida? Wace yanzu Yanzu bambanci ne da kace da masallacin da wanda zai tafi kan hanya a kama shi a kashe shi?
Sannan bayan haka
Ina zuwa.
Sannan bayan haka a da
Ina zuwa.
Babban ai a yanzu abin da ke faruwa a yanzu, Ali Mansur, gwanda ma lokacin
a kusan duk sati akan samu aka ce
haƙuri,
PDP, lokacin PDP, lokacin PDP,
Zuwa.
Na'am.
lokacin PDP abin da ke faruwa an san su wane ne suka aiwata wannan abubuwan, an san su wane ne suka aiwatarwa, kuma gwamnati yana daga cikin sakacinta akan wannan abin.
Ina zuwa.
Amma yanzu arewacin Najeriya, Buhari dan arewan Najeriya ne.
Lokacin PDP an san su waye suke aikatawa.
Dagiga abin da ke faruwa a yanzu ba a arewacin Najeriya kamar Kano, Barna da yake faruwa a lokacin APC.
Allah, dan saurara.
Abin yanzu ƙara faɗu da a Zamfara ana samun wannan matsalolin na kashe-kashen mutane.
Dan saurara. Mun saurare ka, dan saurara, dan saurara, dan saurara, dan
A Filata ana samu irin dai wannan na abin nan in ba na matsalar ƙabilu ba.
Ni a taƙaice zan yi
Ina zuwa.
Da a bai jiha uku ne muke da wannan matsala ba, amma abin karuwa yayi.
Zan dawo gare ka, amma yanzu
A taƙaice
Ina ci gaba?
Malam Ibrahim IBB, Ina so akwai abin da nake so kai Na'am, to ina jin
Abu biyu zan yi magana a kansu. Ko ba haka ba? A taƙaice. A dangane da akwai abin da nake son faɗa yanzu wanda ba na son mu fita nan, sannan in tambayar da zaka, akwai tambaya kuma da ka bani na me yasa Buhari yake canza jam'iyyu ko ya canza jam'iyyu a baya.
Na'am. Na'am.
Ina riƙe da wannan.
Na'am.
A kaman wannan a nazarin da na yi, har ga Allah Buhari ko hasidin iza da ya san mutum ne mai kishin ƙasa da son ci gabanta.
Na'am.
Kuma Buhari sanadiyan da kaga ake ta mai zaurancin shi ake yi, jam'iyyoyi suke, kamar yadda Nura yin bayani lokacin da kafin ya mulki ɗalibai a Sudan an mai irin wannan zaurancin saboda menene? Ganin ka cancanta a gurin al'umma. Kuma ko a musulunci ya halatta mutane idan suka ga mutum na ƙwarai, ko ba haka ba, su nemi shawararsa kuma su nemi kwaɗayin ya zo ya jagorance su.
Na'am.
Shi yasa kaga yau in kana da quality, ita jam'iyya wato kamar wani wuri ne wanda quality, in suka tana da quality to za ta yi ƙoƙari ta zaurancin ka ta ga ta tsaye da kai takara, ka zama ɗan takaranta.
Na'am.
Wannan kenan. To abin da ya ja mu Buhari kenan yayi wa innan canje ba shi ya canza ba, neman suka yi.
Na'am. Yanzu Yanzu a taƙaice.
Sannan kuma ma yayi wani magana, ina zuwa, yayi magana akan maganar su Kwankwaso da su Bukola Saraki da waye na cewa sun koma jam'iyya, ko ba haka ba?
Yanzu a Yanzu a taƙaice.
Wancan lokaci wallahi neman mulki ne yasa suka koma. Ai har primary election suka je suka yi.
Yanzu za mu so Yanzu kasancewar lokaci na hararar mu.
Dukkan su suka je suka yi primary election. Ko ba haka ba? Yanzu ne zai hana su tsaya a yi gyaran?
Kasancewar lokaci na Kasancewar Lokaci na hararar mu.
Sun ga zaɓe ya zo suka fita, kuma suke neman mulki. Sannan maganar tsaro da yake yi, maganar tsaro, alhamdulillah a shekara 3 an samu tsaro, an samu tattalin arziki wanda yanzu haka Najeriya muna da muna da muna da muna da rara.
Babu maganar wani Inda Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai ba shi yake neman mulki, al'umma ne suke neman yayi
Yanzu ana lokaci na hararar mu.
Buhari ya hau babu rara, babu rara kwata-kwata na tattalin arziki.
Lokaci na hararar mu.
Yau tattalin arzikinmu ya kai ƙarfin da a Afirka shine na ɗaya.
Kai mun
Yanzu to abin da nake so
Ya kai na ɗaya.
tambaya me yasa suka bar APC?
Economy ɗinmu ya fara farfadowa.
To yanzu abin da nake so, lokaci na hararar mu, za mu iya nannaɗe tabarman shirin namu a yanzu.
Haba da Allah, mu yi adalci mana. Shekara 16 mai suka yi? Cikin shekara 3 Su ma a ba su shekara 16 mu gani.
Mako mai zuwa insha Allah za mu ɗora daga inda
Kuma in dai Buhari ne, za ku ga abin da yake.
Ali Mansur.
Lokaci na
Adalci me yasa
In dai Buhari ne, ka gane ko?
hararar za mu dawo kan
Suka bar APC.
In dai Buhari shekara 16 nan ina kyauta zato da dan Allah wallahi tallahi kasan mu sai kowa ya dariya.
Masu kallon mu. Masu kallon mu da sauraron mu. A hakika wannan
Insha Allah sai kowa ya ji daɗi.
Wannan political
masu kallon mu da sauraron mu,
Wannan shine kawai.
statement kenan. Kullum ai ta jan ra'ayin talakawa ana ce musu za a musu kaza, za a musu kaza,
Masu Kwankwaso mulki suke nema, kuma mulki ne suke bi, ko ba haka ba, shi sa suke
Muna ba ku haƙuri, kar ku gaji da mu, kuma
Talakawa ana ce musu za a musu kaza.
canje canje wannan shine.
A Hausawa suna cewa daɗin gobe saurin zuwa. Insha Allah za ku ƙara kasancewa da mu wani mako mai zuwa domin ganin mun ƙara ɗora daga inda muke kuma mu ci gaba da baje kolin mu.
Tare da shi.
Kasancewar a ni Mansur Ibrahim da na gabatar da shirin tare da sauran bakin na, za mu ɗora wata satin mai zuwa, da fatan insha Allah za ku kasance tare da mu. A naku Mansur Ibrahim kuma Ku kasance da mu kamar inda na gaya muku da wannan New Africa za ta ci gaba da kawo muku irin wannan dambarwa da badakala da ake yi. Mu huta lafiya, Allah ya kai mu wani mako.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.